Ba.
A'a, Mudafa.
Umma.
Sannu.
Sannan sannan na gajiya.
Sannu da zuwa Mudafa. Ba gajiya.
Bari kai a fasace nake kai hankali. Yau da me ka zo kuma?
A'a baba. A'a baba, ai duk abin da ya riga ya faru ya riga ya wuce.
Mene ya faru?
Yanzu wannan ma shinkafa na auno ma na ce in kawo muku a dafa saboda rage ma raɗaɗin rayuwa.
To, alhamdulillah ka gani.
Ka amma an yi maka albarka yaro.
A'a.
Mun ɗawa.
Wannan ma 500 sai a sayi kayan miya a yi cefane.
Iye?
A'a.
Wallahi, ƙwarai kuwa.
500?
Lallai.
Saboda aikin kamfanin nan ina ganin haske a cikinsa.
Allahu akbar kabira.
Alhamdulillah.
Kuma ni kaina na zauna na yi tunani duk abubuwan da suka faru a baya ina son ku gane cewa kuskure ne.
Gaskiya.
Kuma komi na babba ya fi na yaro.
Allahu akbar kabira. Gaskiya ne mutum.
Dan da uba ake ado riga ko a kasuwa sai ka siya ka sa.
Madalla.
Alhamdulillah.
Don haka don Allah ina roƙonku ku min gafara akan wannan abu duk da ya faru.
Allah maka albarka yaro.
Ba wai na ƙyamace ka ba ne kasancewar yanayin yadda Allah ya yi ka. A ƙuruciya ce kawai irin tamu ta yara.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar kabira.
Amma saboda da uba ake ado duk matsayin da ɗa ka taka to arzikin iyayenka ne.
Gaskiya.
Allahu akbar kabira.
Kuma uba shi za ka nuna a ce wannan shi ne mahaifinka.
Allahu akbar kabira.
Alhamdulillah.
Yawwa, don haka da Allah ku yi
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
haƙuri.
Mustafa Allah maka albarka. Kuma
Amin amin.
Amin.
wannan tunani naka muna gode wa Allah da ya kimsa maka wannan tunani.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Sauran 'yan iska kuma wa masu raina iyayensu don cin mutukarin sun shiga wani matsayi a rayuwa. To Ubangiji Allah ya ganar da su. Kuma gaskiya ba.
Amin amin. Gaskiya ne.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Amin.
Amin amin.
Allah sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Amin.
Sai kuma yanzu duba 500 ce.
Alhamdulillah mai gida.
Ga shinkafa an kawo an ce a dafa.
A dafa. Muɗafa.
Na'am.
Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Kuma sannan wannan aikin da kake yi, ka ƙara riƙe shi da kyau da amana.
Kuma baba ina.
Ai da amana.
Saboda wannan aiki aiki ne mai kyau, zai rufa maka asiri mu ma kuma zai rufa mana.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma za ka taimaki mutane ma na gari daban. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Madalla. Madalla.
A'a.
Yanzu zan wuce wajen aiki.
Mun dafa. Yanzu aikin za koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! Kai jama'a. Amma dai Allah da iko yake. Yanzu a ce ba Allah nan. Kai jama'a. To. Sannan kuma ayin Allah. Sannan kuma ayin Allah. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Dan ba da wuri in gani. Ai saboda mutuwa. Ka san mutuwa ba ta buƙatar haske. Na sani, ai mutuwa mata. Ah, kai. Kai. Wannan kuɗin na ina ne?
Kuɗin da aka samu a jikin kayansa ne.
Allah kamar kabiran. Ai ba wannan Allah kaga aka ce maka jama'a ce wajen zagawa ina samun alheri. Wallahi ina samun alheri. Allah kamar kabira. Madalla. Allah ya kan musulmi. To an duba ko ina ba wani ba matsala. To madalla. To yanzu wai tambaye ka. Shi wannan bawan Allah mai rasuwa ni ban san gidan uwansa ban san gidan ubansa ba. Dan wani gari ne?
Ya ba san gidan ubansa ba.
To ai ka ga akwai matsala. Yanzu ya mutu a yanzu a kankime shi. Shari'a ce, shari'a ce. Ya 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 ya.
Allah sarki dan uwana, Allah sarki dan uwana, saboda tsabar bakin ciki a je a gaya mana a ce dan uwanmu ya mutu, mu zo mu hada shi mu je mu kai mu masa sutura, an zo an bar shi kawai a bakin hanya.
Bawan Allah, bawan Allah.
Allah sarki.
Babu wani zancen dan uwanka. Yare yare bawan Allah nan. In zo zai gobe ka ce maka san uwansa maka san uwansa ba. Sai yanzu bayan ya mutu.
Kaga tarin dukiyansa kaga kallon muka ce wani uban ka wai uban ku ɗaya. Ƙarya kake nan.
Wallahi goyi daga bani na ni Audi yake gaya min mai kayan miya.
Ya kwa masha Allah.
Ina za a je da su?
A yanzu za mu je mu nemi mai unguwa a zo a yi masa tara a kai shi kiyama. Shi ne magana.
To shi zuburan shi ba ya sani ba dai, ya san ai ƴan uwanmu ne ko ya san dai ƴan uwanmu ne.
Bawan Allah. Bawan Allah. Wato alal haƙiƙa zama da muka yi da Tukur mun yi kuskure ba ƙarami ba. Yanda bawan Allah nan ya yanke jiki ifa da ya mutu babu sanin uwansa ba sanin ubansa garinsu ba wanda ya sani a cikin mu. Saboda haka ni nake ganin malam Magaji menene mafita game da dukiyar bawan Allah da ke hannunmu. Ka san kuɗi abu ne fa shari'a ce ko ba gaskiya ba. Menene mafita? Ba mu da gadon uwarsa ba mu da gadon ubansa. Yaya za mu yi da dukiyarsa?
Malam Bello, maganar da kai ka yi daidai.
Yawwa.
Kuma alal haƙiƙa waɗannan masu unguwanni su ma da kuskurensu. Da haka kawai za su bar mutum ya zo ya zauna a unguwa ya ɗau tsawon lokaci ba tare da bincike ba. Bayan mu namu kuskuren da muka zauna zama na amana shekara 20 da amma ba mu san ƙauyensu ba. Wannan babban kuskure ne. Za mu je gidajen rediyo da talabijin mu je mu kai musu wannan rahoto, ko Ubangiji Allah zai sa a nace a samu 'yan uwansa, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Yawwa. Madalla.
Don haka wannan kuɗi ka riƙe tunda ba ka da ƙoshin lafiya. Ni zan je gidajen rediyon nan in je in musu bayani, ko ya ka gani?
Wato malam Magaji wannan ita ce mafita. Tashi za ka yi mu rarraba mu fara samun mahukuntan unguwa a haɗa mu da gidan rediyo a ba da sanarwa ko Allah Ubangiji zai sa ɗaya daga cikin danginsa ya ji sanarwa ya fito ya karɓi dukiyar.
Idan kuma muka fafata mai yiwu ba, sai mu tafi can hukumar Hizba mu danƙa musu kuɗin mu yi musu bayani, kaga mun huta.
Wannan kayan daidai. Allah ya ƙara arziki.
Yawwa, to Allah ƙara zumunci. A kai zaman ka kawai, tunda ka san ba ƙoshin lafiya gare ka ba.
Amin kuma. Ƙwarai kuwa.
Ni kawai zan ƙara gaba.
To wannan ba matsala. A da lafiya.
Ina ka san yanzu an hana bara nan, babu abin nan sai gidan sarki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nan muka rabu da kai shekaran jiya.
Eh.
Ba na ce ma zan je gidan rediyo ba?
Ƙwarai kuwa.
Ina gida na yin tambayar sai na ji sallama.
To.
Fitowar ta ke da wuya. Ina ganin shi zan koma, aka ce a'a ba shi ba ne, ɗan uwansa ne.
Ba Tukur ake gaya masa ba a can Maharazu, ni kuma Yunusa sunana.
Allah barka da gani.
Bawan Allah.
To, shi lamarin rayuwa da kake gani, in Allah ya halatta wa mutum ruwansa a waje ba yadda za a yi.
Wannan haka take.
Ɗan uwanmu ba irin gatan da bai samu ba.
Wannan haka take.
Akai akai da shi ice ba zai zauna tare da mu ba.
Wannan haka take.
Ya riga ya taho cikin wannan gari, Allah ya yi ba irin neman da ba mu masa ba wallahi.
Allahu akbar kabira.
Ba irin neman da ba mu ba. To kawai muka ji labari an sanar a rediyo ga wani mutum mai kama kaza, ɗan gari kaza, ga irinsa, muka ce bari mu zo. Mu zo mu gani tunda Allah ya sa bawan Allah nan ya rasu, Allah ya gafarta masa.
To Allah Ubangiji ya yi masa rasuwa kuma ya mutu ya bar dukiya tana hannunmu. Ko ba gaskiya ba? Shari'a ta ƙasar dama idan ya yi mutu ba mu san ƴan uwansa ba, to tunda Allah ya kaka. To kai za ka ɗunguma ka ɗebi wannan dukiya za ta kai tafiya.
Assalamu alaikum. Mahaifinmu mai arziki ne, mu ba dukiya ce a gabanmu ba. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado. Abin da nake da buƙata a je a nuna min kabarin ɗan uwana in kanshi in masa addu'a, tunda Allah bai kama gana da shi ba.
Wannan duk mai sauƙi ne. Yanzu nan in Allah yadda za a je a nuna ma kushe ɗan uwanka ka masa addu'a Allah masa gafara. Haka da mu Allah ba shi sai ka dawo kuma ka karɓo wannan dukiya ka tafi. Babu komai. Amma wannan kama ta isa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.